Labarun duniya, farko muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya musanta kalaman Shugaba Donald Trump. Iran ta bayyana cewa jiragen da ke dakon man fetur a mashigar Hormuz da su bi ƙa'idar wucewa ta mashigar. Yayin da Isra'ila ke zafafa kai hare-hare a cikin Lebanon, wasu ƙasashe sun mayar da martani. Yayin da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon suka zafafa kai hare-hare zuwa cikin Isra'ila. Yanzu kuma ga cikakkun labarun duniyar. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta tattauna da Shugaba Donald Trump na Amurka ba domin dakatar da shirinsa na kaiwa cibiyoyin lantarkin Iran farmaki. A wata zantawa da ya yi da manema labarai, Abbas Araghchi ya bayyana cewa ƙasarsa na nan tsaye daram domin kawar da maƙiya waɗanda ke son ganin bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci a Iran sun bayyana cewa dukkanin wani jirgin dakon man fetur da zai shige ta mashigar Hormuz dole ya bi ƙa'idar da Iran ta saka masa. A tun biyo bayan yaƙin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, gwamnatin Musulunci ta Iran ta bayyana rufe mashigar mai muhimmanci ga ƙasashen yammacin duniya, wadda ake hada-hadar man fetur daga sassan duniya daban-daban. Isra'ila ta ci gaba da zafafa kai hare-hare zuwa wasu yankuna a Lebanon don mayar da martani ga hare-haren da ƙungiyar Hezbollah, wadda ke samun goyon bayan Iran, ta ke kai mata zuwa cikin ƙasarta. A gefe guda, ƙungiyar ta Hezbollah ta zafafa kai hare-hare zuwa babban birnin Isra'ila Tel Aviv, inda take harba makaman roka daga Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa ƙasarsa za ta yi aiki tuƙuru domin ganin bayan ta kawar da ƙungiyar daga doron ƙasa. Ƙarshen labarun duniyar kenan daga sashen Hausa na Africa News Hausa.